Daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yau muna ɗauke da labarai da rahotanni kamar yadda kuke gani, inda za mu fara da batun ziyarar ministan kuɗi Prime Minister Ali Lamine Zeine zuwa ƙasar Shin kamar yadda kuke gani, domin tattaunawa akan ci gaban da ya shafi jamhuriyar Nijar ɗin da kuma kyakkyawar alaƙar da take tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Shin ɗin, wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine ya jagoranci babbar tawaga zuwa ƙasar Shin ɗin domin wannan zama kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo da yake wakana, inda muke roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan tattaunawa da za a yi ya zamo alkhairi, ya kuma tabbatar da dukkan wani abin da zai kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka, domin akwai tattaunawa dangane da alaƙar ƙasar Shin ɗin da kuma ƙasashen Afirka, inda Prime Minister Ali Lamine Zeine ya jagoranci wannan tawaga kamar yadda kuke gani tare da wasu daga cikin ministocin gwamnatin CNSP. To Ilahu Jalla mai duka ya yi mana gamdakatar. Sai ku ci gaba da tarawa ku raka ku biyo mu a sannan a hankali da ma wasu rahotannin da a yanzu haka muke ɗauke da su kamar yadda kuke gani, inda za mu gangara akan batun abin da ya shafi halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar dangane da ambaliyar ruwa, wanda a yanzu haka dai minista ya jagoranci wata tawaga domin ziyarce-ziyarce akan abin da ya shafi wannan ambaliyar ruwan da aka yi. Maraɗin dai waɗannan ministoci guda biyu sun yi wannan ziyara domin gani da ido da kuma ƙoƙari da kuma yunƙuri wajen ganin an tallafa wa waɗanda suka rasa gidajensu da ma wasu al'amura da suka shafi mace-mace da kuma asibitoci wanda aka kai waɗanda suka jikkata akan wannan al'amari da ya afku, wanda dai gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani na ci gaba da tallafa musu wajen ɓangaren kayan abinci akan wanda ambaliyar ruwan ta iske da su. Duk dai a cikin rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Haka zalika za mu gangara zuwa asibitoci dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya. Duk dai za ku ji abin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani tare da gwamnatinsa don ganin an tabbatar da dukkan wani abu da zai zamo alkhairi a jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
A dangance da ambaliyar ruwa wace ta wakana a nan jihar Maradi, wacce ta ɗauki rayukan al'umma 15, jikatan mutane 20, tare da rugujewar gidajen al'umma da kuma yankewar hanyoyi da ma gabcewar kwalbatoci. Shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya tado wata muhimmiyar tawagar ministoci wadda ta hada da ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, shugaban tawagar, da kuma ministar jin kai da tawahi Madam Aisa Lawan Wandarma, domin gani da ido da jaje ga jama'ar Maradi. Ministocin tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, kwantarojin sanda Isu Mamman, sun ziyarci likitar Maradi inda ake jiyar waɗansu da suka samu rauni, sannan da jaje ga iyalan mutane 15 da suka rasa ransu. Sun ziyarci Obebiyan, ɗakin ajiye abinci, dangane abincin da aka ajiye domin rarraba ma al'ummar suka fuskanci ibtila'i a wannan yankin. Wuraren da lamarin ya yi kamari a nan Maraɗi sun hada da unguwar Makayo, Bagalam, Ali Dan Tsoho, Maza da Jika, Yan Balbelu, Sura Alade da waɗansu wurare a Zariya. Ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu ya ce hukumomin CNSP suna iya ƙoƙarin su domin ganin jama'ar da wannan ibtila'i ya faɗa ma sun sami tallafi daga gwamnati na gaggawa. Gwamnatin Brigadier Abdulrahman Tchiani tana da babban tsarin kyautata manyan birane, in ji Salisu Muhammad Salisu. Ya ba tabbacin cewa nan ba da jimawa ba ne gwamnati za ta rarraba tallafin abinci na suturu da gidan sange da sauran kayayyakin da al'umma ke buƙata. Ministocin sun ziyarci fadodin Katsina da na Gobir don kai gaisuwar mai girma shugaban kasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. To wannan muhimmiyar ziyara dai na nuna yadda hukumomin soja suke tsaye-tsayen daka domin ganin sun kare ƙasar nan tamu daga duk wasu abubuwa da ke faruwa, sannan da nuna ƙamnarsu da kuma riƙe amana Su ta jagorancin ƙasar mu ta Nijar da niyyar kai ƙasar mu Nijar tudun mun tsira ta hanyar samun 'yancin kai da kuma dogaro da kai.
To biyo bayan waɗannan ziyarce-ziyarcen da ministocin guda biyu suka yi a cikin garin na Maraɗi a ɗauka don tallafa ma jama'a bayan Allah da matsalar ta shafa.
Kwamitin tallahi game da ambaliyar ruwa ya yi zaman taron shi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi, shugaban kwamiti makama waɗanda suka samu kansu a cikin wannan matsala ta ambaliyar ruwa na jihar Maraɗi. Kimanin magidanta 16,544 da mutum 139,982 suka rasa matsugunninsu, yayin da gidaje 19,085 ne suka rushe, ɗakunan haki kimanin 367, waɗanda suka jikata yawansu ya kai 128, yayin da mutum 85 suka rasa rayukansu a cikin ambaliyar ruwa. Da yake buɗe wannan zaman taron, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya yi tunatarwa a game da ayyukan da magabatan ƙasar nan tamu muke gudanarwa a sahun gaba. Shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani na ganin cewar an taimaka ma waɗanda suka samu kansu a cikin wannan ambaliya. Daga cikin wannan agajin, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya bayyana abinci da kuma abubuwan da ke tallafa ma mutanen da suka rasa matsugunansu, amma ya yi kira ga jama'a gaba ɗaya da su canza halayensu wajen guje ma duk waɗansu abubuwan da ke iya haddasa ambaliyar ruwa, irin su yin gini a kan kwalbati ko kuma dace magudanan ruwa da shara. Ya tabbatar da cewar an ba da umarni ga shugabannin birnin Maradi da su maza su nome ciyawa a wuraren da za a kafa tantunan da za su karɓi waɗanda suka rasa matsugunansu.
To a wani fanni kuma, a yanzu yanzu nan ne muka samu labarin Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa Pekin, babban birnin ƙasar Shin. Prime Minister na jagorancin wata babbar tawaga ce ta jami'an gwamnatin ƙasar Nijar waɗanda za su wakilci ƙasar ta Nijar a taron koli da hukumomin ƙasar Shin za su yi da shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na nahiyar ta Afirka. Taron da zai tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Shin da kuma ƙasashen nahiyar ta Afirka. Daga Maradi mu dawo nan birnin Yamai, inda ministan kiwon lafiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, shi ma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin asibitocin da ke akwai a nan cikin birnin Yamai. Musamman ya je ne don ya tabbata in waɗannan asibitocin na aiki da matakin da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka a baya-bayan nan na ɗauke ma jama'a nauyin kuɗin magani zuwa duk wasu sauran aikace-aikace da za a yi musu a cikin asibitocin. Shaibu Halliru na daga cikin manyan jami'an ma'aikatan ministan kiwon lafiya da suka raka ministan a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya yi, ga kuma raskunan da ya yi wa manema labarai.
Shi wanga doka da aka ɗauka, me take ni? A can da wani guri nan za ka ga kuɗin da ake biya na aiki guda, wani guri iya bambanta daga wanga likita zuwa wanga likita. Shi wanga aya doka da aka ɗauka ta sa ko ina ya kawo daidai. Aka ɗauki misali, abin da ake biya jika 10 a da, a yanzu a ko ina jika 5 za a biya shi. Abin da ake biya jika 20, jika 10 za a biya shi. To wanga zagaye da aka yi da a gani an fara ko ba fara ba. To mun kewa likita ƙanana da manya, mun gani lalle an fara abin nan. Na biyu, akwai banda ragewa, akwai kuma aihuwa. Ita aihuwa kwata-kwata ba a biyan komi. Mun tarda mutane wanda mata wanda suka aihu kuma sun tabbatar mu ba su ba da ba komi. A na uku, akwai wanda suke da matsalar koda. Su a da kayan ka fara aikin kodan nan sai ka ba da jika 150 tukwana an ka ba da ta tukwana a fara maka aiki kullum da komi. Ita wannan jika 150 an hudda ta kwata-kwata. Shine muka gewa mu gani, ba mu tafi gurin yan aikin koda, amma duka mun tafi gurin da ake ba da kuɗi gaba ɗaya, mun gani duka ba mu likitoci sun daidaita abin biyan su. Kiran da minista ya shi ne mi shi yanzu ya zo nan likita da yan unguwa ɗan kaɗan ne, amma kuma ya yi kira ya sauran jihohi a ko'ina a bi sau da kafa a gani aikin nan an yi shi. An da aka matsala kuma sai a hudi, tun da shi fara ne aka yi, tana kuma aka fara abu ba baiwa a ci shi a daidai kwata-kwata mai ana yi wa a samu matsala. To matsalolin nan ya kamata a faɗe su a gani dan a yi maganin su.
Wallahi ban biyo ko dala ba. Na taho don ya magani.
Suna sun ka hidda ta komi na ban biya ba. Sun yi mini aiki, yanzu kuma lahiya lau, alhamdulillah, wallahi Allah ya saka da alheri.
To a daidai lokacin da ministan kiwon lafiya ke ziyarce-ziyarce a nan cikin asibitoci na birnin Yamai don ganin irin yadda suke sarrafa wannan mataki da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka. To a can Maraɗi a ranar yau ne aka yi wani taro domin ƙaddamar da shirin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilanmu suka aiko mana.
A yau ne a babban likitar Maradi, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman ya kaddamar da tsarin shugaban kasa, shugaban kwamitin ceton kasa, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, na kawo rangwame game da kuɗin magungunan da ake kashewa a likita domin neman magani. Alfarmar wannan tsarin an sami ragi na kashi 50 daga cikin kashi 100 na kuɗin da mutum zai ba da a yi mashi magani. Waɗansu magungunan ma za a yi ma mutum su kyauta ruwan Allah. Wannan ya biyo bayan taron ministoci wanda ya ɗauki kuduri a kan haka na ganin cewar an taimaka ma talakawan ƙasar nan kamar a yadda yake shaƙe a gurin shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban kwamitin ceton ƙasa, a cewar gwamnan jihar Maradi a yayin da ke kaddamar da wannan tsarin.
Shugaban kasa mai girma General Brigade Abdulrahman Tchiani, a cikin alƙawarin da doka na kyautar rayuwar ɗan ƙasar Nijar, sati wanda wuce ya ba gwamnati umarnin duk abin da ke aiki da ake a gidan likita na gwamnati yana yi ne jika a murushi 100, yana yi jika 5 a murushi 500. Yau shi ne muka zo yau a nan hospital na Maradi mu ba shugaban Maradi wannan takardar da aka sa hannu a kanta, wanda duk abin da za a yi a nan gidan kuɗin an rubuto su, abun zaka biya nan shine zaka biya a Yamai, shi zaka biya a Agadez, shi zaka biya a Diffa. Abun da ke jika ya komo 100 yau. Alƙawari ne na shugaban ƙasa. Yau shi kun gan shi a rubuce a zafiri an cika shi. Da haka muka zo mu gaba shugaban fitar na Maradi wannan takardar, mun kira gare shi. Muna son wannan kuɗin aiki da shi don amfani ƙasarmu.
Baya ga haka, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman ya ziyarci katangar babban likitar Maradi CHR wadda ta rushe a sanadiyar ruwan saman da aka samu a ranar 30 ga watan Agustan da ta gabata. Sannan ya ziyarci ɗakin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa da shi ma katangar shi ta tsatsage kuma yana barazanar rugujewa.
Wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai iyakacin abin da muka iya tattaro muku dangance da rahotannin da suke faruwa a cikin wannan mako da yake wakana, wanda muka tattaro muku takaitaccen labaran kamar yadda kuka saurara daga wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV tare da gamayyar Diffa Studio. To muna roƙo ilayya Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana baki ɗaya, ya ci gaba da kare mu da karewarsa, ya kuma ɗaukaka jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya don ganin an samu ci gaba mai ɗorewa, inda kuka saurari rahotanni da jawabai masu tarin yawa dangance da ci gaba da Jirgediya Janar Abdurrahmani Tchiani yake ta kawowa a jamhuriyar Nijar, ɓangaren lafiya, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren al'amura da dama, da tattallafawa al'ummar da suka rasa gidajensu da matsugunansu da kuma waɗanda suka jiggata a cikin wannan al'amari na ambaliyar ruwa. To muna roƙo Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suka jikkata Allah ya tashi komaɗu. Da wannan za mu ce mai sauraro a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai dai muna so idan kana da wani kwamen, tsokaci ko wani rahoto, kama iya jin sa ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.